Jama'a, wallahi azim, hukuncin Ubangiji akwai hikima a cikinsa. Yau da za mu adopting concept na kisasi, idan ka yi a yi maka, idan ka kashe a kashe ka, in ka karya wa mutum hannu a karya maka hannu, in ka cire mishi haƙori a cire maka haƙori. Wallahi da mun rage faruwar da yawa daga cikin manyan laifuka da suke gudana a cikinmu. Wannan concept da muka ɗauka na shari'a ba zai taɓa haifar mana da ɗa mai ido ba. Mutum ya aikata dukkan manyan laifuka, ya kashe rayuka bila adadin, da highest abin da za a yi masa sai a ce an yanke masa hukuncin kisa, amma a ije shi a gidan gyaran hali. An mai da gidan gyaran hali matattara, duk wani irin laifi da ka aikata, da highest a nan za ka kare. Yanzu a Kano idan muka tuna, wannan ɗan canan da ya kashe Ummita, da sunan an yanke masa hukuncin kisa yana gidan gyaran hali. Malamin Hanifa, wannan yarinyan karama, da shi da wanda ya taimaka masa, da sunan an yanke masa hukuncin kisa yana gidan gyaran hali. Ina Cucu wannan da ta kashe mijinta ne ko saurayinta, ita ma da sunan an yanke mata hukuncin kisa tana gidan gyaran hali. Ina wannan wanda ya kulla masallaci ya banka wa mutane wuta, shi ma da sunan an yanke masa hukuncin kisa. Duka waɗannan fa ba fa wai laifukan su is beyond reasonable doubt, ba wai musu suke yi ba, su kansu sun amsa sun aikata wannan laifin, amma an ce an yanke musu hukunci kisa, suna gidan gyaran hali. Gaya min yadda zaka ce ka karya kashin bayan aikata manyan laifuka a cikin al'umma. Wato shi ɗan adam, tsarin ɗan adam, sai ka tauna tsakuwa ne don ka bawa aya tsoro. Ko ƙaramin yaro ne. Ba zan taɓa mantawa ba, akwai lokacin da ina koyarwa a wata islamiyya, na shiga ajin wasu ƙananan yara wanda shekarunsu bai wuce 3 zuwa 4 ba. Nai ne su shiru, suka ƙi yin shiru. Sai na duba wani tsakakuri guda ɗaya ina cikin ajin yana dambe, sai na jawo shi, na zamu bulala, na zana mai jikin shi a gaban su. Wallahi gaba ɗayan su dandana suka rikide suka koma masu hankali. Kai, har na bar makarantar nan, da na shigo ajin nan zan yi wasa da su, amma da na ce a tsaya a yi karatu, za a tsaya a yi karatu, da na ce a yi shiru, za a yi shiru. Haka ɗan adam yake. Shi yasa ɗan adam da ka buga mishi misali, ka riga ka gama da shi. A shekarun baya in mutum ya yi sata, za a fito da shi ranar kasuwa ko ranar Juma'a. Wannan kunyatan ta hana mutane da yawa aikata laifin sata. Idan mutum ya aikata laifin kisa, za a fito da shi gaban mutane a fille mishi kai ko a harbe shi ko a rataye shi. Wannan ya wato ya kawo ci bayan wurin aikata manyan laifuka, domin ana cewa gani ga wani ya isa wani jin tsoron Allah. Amma yanzu ga an kama kidnapper, an tambaye shi mutum nawa ka kashe, ya ce maka wallahi shi bai ma san mutane nawa ya kashe ba. Amma a the end of the day sai ga ya kare a gidan yari. In aka zo wani juyin juya hali ma yanzu, kamar yadda abin da gwamnatin kasa take ƙoƙarin yi na sakin wasu 'yan ta'adda, sai ya iya shiga daga ciki kuma a sake shi. Gaya min yadda za a daina aikata ayyukan ta'addanci. Saboda haka wa'annan da aka kama su ake zargin su, da an tabbatar su suka aikata, kawai a kashe su. Kisa kawai shine, in ka kashe a kashe ka, in ka karya haƙori a karya haƙori, in ka zubar da jini a zubar maka da jini. Wallahi da an yi wannan ɗaya, biyu, uku, to saƙon ya isa a cikin al'umma. Ko ba wa mutum makami kai ka ce ya je aikata aikin ta'addanci, ba zai aikata ba. Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ta'ala ya kare mu.